وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin komi da kowa, wanda yake kaddara al'amura kamar yadda ya so. Yau ma gashi ya sake kaddara haɗuwar mu da mu da ku a wannan fili na mai albarka, inda muke neman sanin makama ta addinin musulunci don bauta ma wa Allah a bisa ilimi, akan ilimi, don a gudu tare a tsira tare. Ga tambayoyinku nan dai a wannan fili na filin fatawa, gidan talabijin na Wisal Hausa, wanda muna gayyato malamai nau'i daban-daban don amsa wannan tambayoyi. Wanda wannan gado ne tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sahabbai Allah ƙara musu yadda. Tambayoyin nan da suke yi shine duniya take ta amfana da shi har yau. Ba mai ainihin yin addini ya zama daidai karɓaɓɓe a wajen Allah sai wanda ya shi yadda ainihin karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta karantar. Da haka ainihin yau ma muna tare da Malam Bakar Mutar don amsa tambayoyin ku. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da zuwa wannan fili, malam. Madalla. To, ba tare ɓata lokaci malam, ga tambayoyin bayan Allah. Mai ita daga Suleiman Gadon Kaya ya ce, malam, idan mutum ya ba da jinginar gona, shin ya halatta ya noma ta?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan mutum ya ba da jinginan gona, baya halatta ya yi amfani da ita.
Na'am.
Saboda idan ya yi amfani da ita, zai zama ya ba da rance kuma ya amfana da ba da rancen da ya yi.
Na'am.
Kuma duk wani rancen da ka bayar ka amfana da bayarwan, to ya zama riba, kamar yadda ya zo a hadisi, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban.
Na'am.
Duk wani rance da ya jawo amfani to riba ne. Isnadin hadisin bai inganta ba, amma malamai sun yi ijima'i akan cewa dukkan wani rance da ya jawo amfani riba ne.
Na'am.
Idan ka ba mutum jingina na gona, ka ba shi 10,000 ko 20 akan ya baka gonan a matsayin jingina, sai ya biya ka, ka ba shi gonarsa, sai ka je ka noma ta. To inda haya za ka ɗauke ta, nawa ne za a baka? Ƙila za a baka ita a 5,000.
Haka dai.
To yanzu sai aka zo aka biya ka 20,000, kuma ka amfana da ita amfani da 5,000. Sai zama kaman ka ba da bashin 20,000 ne, an biya ka da 25,000.
Haka dai.
To wannan haramun ne, riba ne. Saboda haka duk wani rance da za ka bayar ya jawo maka wani amfani, to baya halatta, riba ne, haramun ne a addinin musulunci.
Na'am.
Kuma dukkan malamai sun yi ijma'i akan wannan ba tare da saɓani ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
Tambayar shi ta biyu ce, to shin ya halatta a sayar da yabanyan gonar?
Baya halatta. Ai shine muhaƙala kenan ko mukhabara.
Na'am.
Saboda haka muhaƙala shine ka sai da gona tare da tana yabanya.
Na'am.
Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, baya halatta.
Na'am.
Saboda haka sai dai wanda zai siya ya girbe ta a lokacin ciyawan yake so, ko kuma ya zo ya sa shanunsa a lokacin su cinye.
Na'am. Na'am. Haka.
Amma mutum ya saya a matsayin zai ci gaba da noman ta yi, wannan haramun ne.
Na'am.
Kai ko ta yi 'ya'ya ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ba sai 'ya'yan sun yi ƙwari.
Na'am.
Ya ce manzo Allah ya hana an bai istimari qabla buduwi salahiha, wato kafin lokacin da zai kai su nuna.
Haka. Haka.
Saboda haka sai in sun yi alaman nuna ya yi ƙwari ta yadda ko an ɗauke ruwa ma za su kai labari, to a lokacin ne da aka saya.
Haka. Na'am.
To idan ya zama na ko wanda ya fara 'ya'ya ma ba za ka sayar ba, ballantana wanda bai fara ba.
Yabanya gaskiya ka.
Sai dai idan mutum zai saya da sharaɗin ya girbe kararen a lokacin ciyawan yake so, ko kararen, ko kuma ya zo ya sa shanunsa su cinye, amma ba a matsayin Ya ci gaba da noman yadda zai samu amfanin gona ba.
Na'am. Haka.
Wannan abu ne akwai garari a cikinsa, baya halatta.
Na'am. Na'am. Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum filin fatawa talabijin Wisal. Shin hanin magana a lokacin da liman yake huɗuba yana farawa daga ina? Da zarar mutum ya fara jin muryar liman ne ko kuwa?
To idan liman yana huɗuba dai ba a magana.
Mm.
In dai kana masallaci, sawa'un ka ji muryar liman ko baka ji muryar liman ba.
Na'am.
Don watakila yana nufin in yana haraba ko kuma idan yana tahowa ya kusan isa masallaci.
Eh. Haka.
Matuƙar dai ka zo inda ake sallah, to haramun ne kai magana.
Mm. Na'am.
Amma in kana can nesa sifika na kai maka baka zo masallaci ba, ai baka fara sauraron huɗuban ba tukunna, wannan zaka iya magana.
Haka dai. Na'am.
Lokacin da ka zauna a masallaci kuma ko sautin baya zuwa maka, ba za ka yi magana ba. Don yin magananka za ka hana wani kuma ya saurari huɗuban. Wani yana can gaba shi yana iya jin sautin, kai kuma ka zo kana magana.
Gaskiya. Haka dai. Ya zama lagawo.
To ba zama lagau.
Haka dai.
Hadisi ya nuna abun nan, man takallama yawmal juma'ati wal Imamu yakhdub faqad lagha.
Na'am.
Duk wanda ya yi magana ranar juma'a liman yana huɗuba, ya yi yashashshiyar magana. Wata ruwan wa man lagha fala juma'ata lahu.
Na'am.
Wanda ya yashashshiyar magana kuma bai da ladan sallan juma'a.
Subhanallah.
Kuma an saukar da wannan ayan akan huɗubar juma'a. Fa iza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Na'am.
Idan ana karanta alqur'ani ku yi shiru ku saurara domin ku samu rahama.
Na'am.
Ta sauka kan huɗuba ne. Idan ana huɗuba ku yi shiru ku saurara don ku samu rahama, to karatun qur'ani ma sai ya shiga.
Na'am.
Saboda haka ba a magana idan ana huɗuba.
Mm.
Kuma manzala sallallahu ya ce wa man qala li akhihi ansit fala juma'ata lahu. Idan dan uwanka yana magana liman na huɗuba ran juma'a, sai ka ce masa kai shiru ba a magana dai in ana huɗuba, to kuma baka da juma'a. Ko za ka shiru za ka yi, sai dai bayan an gama ka masa nasiha cewa ba a magana idan ana huɗuba, saboda haka kar ka sake.
Subhanallah. Na'am.
Na'am.
To malam ba shi da juma'a kada an ne koko dai?
Yana nufin ba shi da ladan juma'a. Shi yasa fassara ta farko na ce ba shi da ladan juma'a.
Na'am. Haka. Na'am.
Domin dukkan malamai sun yi ijma'i in yi magana liman na huɗuba din bayan an gama juma'a ba zai sake azahar ba. Imamu Nawawi ya ce duk malamai sun yi ijma'i ba za a ce ya sake azahar ba.
Na'am.
To kenan ba yi da falala na ladan juma'a, amma yana juma'an ta inganta, ta ɗauke masa azahar.
Na'am. Na'am. To. Na'am. Allah ya saka alheri. Tambaya ta gaba malam mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, an ce gashin hammata tugewa ake yi. Ni kuma yana wahalar da ni don wani lokaci kuka nake yi. Shin malam za a iya askewa?
To ai tugewan wanda zai tugu ne ake tugewa, wanda ba zai tugu ba askewa ake. Wanda ake buƙata shine a tsaftace wurin.
Na'am.
Idan an tsaftace shi buƙata ta biya.
Na'am.
Saboda haka idan har gashin hamatanka mai ƙarfi ne, ai ba tugewa za ka yi ba, zai tugu ne.
Ai.
In ka ce za ka tuge ma za ka sha wahala. To ka samu almakashi ko reza sai ka aske.
Haka dai. Mm.
In ka yi haka ka tsaftace wurin shine ake buƙata.
Haka dai.
So ba dole mutum sai ya tuge ba.
Haka.
Irin gashi na da lokacin da ana abun nan ana shan wahala sosai, gashin na mutuwa sai ka ga tsige shi ba zai ba da wahala ba.
Eh.
Amma yanzu kuma kullum mutum yana wanka fes fes, yana tsaftace shi, yana gyara shi, ai ba zai dinga tuguwa ba.
Na'am. Haka dai. Haka dai. To na'am.
Amma irin na da da kansa ma sai ka ga gashi na faɗuwa saboda ba a samun dama a yi wanka sosai ko a shafa wasu mayuka ko makamancin wannan.
Haka dai. Eh, mota haka dai. Na'am.
So yanzu kusan galibi kusan kowa ma askewan yake yi, ba tugewan ba ne, don tugewan yana da wahala.
Haka dai. Haka dai. Wasu ma hoda kawai ta ce da albasa ya sa shi kenan kawai sai a murmushe shi.
Suke sawa sai su sa shi kenan. Almuhimmu a tsaftace wurin.
Sai a murmushe shi.
In an tsaftace shi kenan.
Haka dai.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Tambaya ta gaba ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya rabu da matarsa bayan ta haihu da wata 2 zuwa yanzu wata 8 ba ta yi al'ada ba. Shin in zai mai da ita sai an sake ɗaurin aure da sadaki?
Mutum ne ya sake matarsa bayan ta haihu.
Mm. Eh.
Daga lokacin da ya sake ta zuwa yanzu wata 8 ba ta yi al'ada ba.
Eh.
In zai mai da ita sai an sake sabon ɗaurin aure? Ba sai an sake ba. Ai ba ta gama idda ba.
Haka.
Saboda haka tun da tana al'ada, ai tana shayarwa, shayarwa ya hana al'adan ta zo.
Mm. Eh. Haka.
To tana nan tana jiran lokacin al'adan sai ya zo bayan ta gama shayarwan ta yayi, in ta yi jini uku shine ta fita idda.
Shayarwa. Mm. Na'am.
Amma yanzu ko shekara za a yi ko shekara da rabi, in dai al'adan ta bai dawo ba, tana nan a cikin iddanta.
Mm. Mm. Na'am.
Idan ya zo zai mai da ita zai ce ya mai da matarsa ne kawai. Da niyan ya dawo da ita ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce malam, menene hukuncin wanda ya riga liman kabbara harama?
Bai da sallah.
Na'am.
Don malamai sun yi jima'i Idan ka riga liman kabbaran sallah baka da shi. Hadisin manzo Allah sun ana cewa wa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala taqtalifu ala imamikum wa idza kabbara fakabbiru wa la tukabbiru hatta yukabbira.
Mm. Na'am.
In kai kabbara, in liman ya kabbara kai, kar kai kabbara sai yayi.
Mm.
Wato riga liman a wuri guda biyu yana bata sallah.
Na'am.
Shine ka riga shi kabbaran harama baka da sallah, ko ka riga shi sallamewa nan ma baka da sallah qat'an.
Na'am. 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 Mm.
Amma kamar ka riga shi ruku'u ko ɗagowa, ka aikata haramun amma sallan ka nan.
Mm.
Ka riga shi tafiya ruku'u ko ka riga shi ɗagowa, bai kamata ka yi haka ba.
Na'am.
Amma idan ka yi sallan ka ta yi kuma. Amma sauran, amma kabbaran harama da sallamewa shi kuma in ka riga liman baka da sallah.
Na'am.
Shiga da fita kenan, wannan ya shiga kafin liman ya shiga ya kabbara harama, mai sallama kuma ya fita kafin liman ya fita.
Eh, haka dai, haka dai. To fa, Allah ya kyauta.
Amin.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce, Malam, ni shin menene hukuncin cin abincin Maulidi da Kirsimeti?
Baya halatta.
Mm.
Magabata ba sa cin abincin maulidi, abincin Kirsimeti.
Na'am. Haka.
Domin abincin Kirsimeti maulidi ne na Annabi Isa, an yanka ragon saboda murnar haifuwan Annabi Isa, ba sa ci.
Na'am.
To daga baya kuma ba magabata sun tafi sai aka kirkiro da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ma ba za a ci ba, don haramun ne a yanka dabba saboda murnar haifuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar yadda haramun ne a yanka dabba saboda murnar haifuwan Annabi Isa.
Na'am.
Me yasa ya zama haramun? Bid'a ne, addinin musulunci bai zo da shi ba.
Na'am. Na'am.
Don inda sunna ne da manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi, kaga da mun samu samfur na yi.
Na'am.
Yanzu layya da yake sunna ne, kaga manzon Allah sama ya yi.
Sosai.
Hadaya da yake sunna ne a yanka rago, ai manzon Allah sallallahu alaihi ya yi. To amma wannan da yake ba sunna ba ne bai yi ba, saboda haka a yi wannan yankan baya halatta.
Sosai. Na'am. Na'am.
Sawa'un na Kirsimeti ne ko na maulidi haramun ne.
Na'am. Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Assalamu alaikum. Malam, sallar nafila ma ana mata ƙabli ko ba'adi?
Ana yi. Ƙabli da ba'adi da nafila da ba nafila ba duk ana yi.
Na'am.
To sai dai a nafila akwai wuraren da ba a ƙabli ko ba'adi.
Na'am.
Yanzu kamar a nafila mutum sai ya bar sura, ya fatiha kawai har ya gama nafila. Nan ba ƙabli, amma kaga inda sallan farilla ne sai ya yi ƙabli.
Mm.
A nafila mutum sai ya bayyana karatun nafila da rana, don nafilfilun rana a sirrance ne.
Eh. Haka.
Ba ƙabli, ba ba'adi kai, ba za a ce ya yi ƙari ba.
Haka. Haka.
Nafilfilun dare ana so a bayyana karatu, mutum sai ya sirranta, kaga ya yi ragi, to nan ma babu ƙabli.
Mm. Haka. Na'am.
Saboda haka a irin waɗannan wuraren wato nafila tana bambanta da farilla.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Malam, mace ce tana da jaraba sai hailanta ya dawo. In ta yi tsarki ya za ta yi wanka?
To ɗayan biyu, ko dai ta bari sai ta zo wankan hailan sai ta haɗa guda biyu. Da janaba a jikinta kan ta yi wanka sai hailan ta zo.
Mm.
In al'adan ta ya ɗauke sai ta yi wanka ɗaya da niyyan na janaban kuma da niyyan na hailan.
Na'am.
Ko kuma a yanzu ta yi wankan janabanta, wanda shi ya fi fita daga shakka ko kar a yi mantuwa.
Na'am.
Sai ta yi wankan janabanta yanzu tana cikin hailan.
Mm. Na'am.
In hailan ta ya ɗauke kuma ta yi wankan hailanta, kowanne ta yi su daban-daban.
Na'am.
Idan ta yi haka ya fi fita daga shakka.
Na'am. Assalamu alaikum. Filin fatawa gidan talabijin na Wisal Hausa. Muna muku fatan alheri. Malam, babanmu ya rasu ya bar mu mu biyar. Biyu daga cikinmu ba musulmai ba ne. Kafin a raba gado sai ɗaya musulunta. Shin shi ma za a ba shi gado?
To in dai za a duba asali ba za a ba shi gado ba.
Na'am.
Domin kaga daga lokacin da mutum ya rasu, ai dukiya ta zama ta magada ba tasa ba ne.
Haka. Sosai.
Kowa na jiran a raba ne a bashi rabonsa.
Eh.
To shi kuma da ya musuluntan nan, ai akwai abun tuhuma.
Haka dai.
Ko ƙila ya musulunta saboda maganan gado ne.
Gado.
To shi yasa kafurci yana hana me?
Gado.
Yana hana gado ko da ko bayan an rasu an samu ainihin mutum ya shiga musulunci.
Haka ne.
Kamar yadda bauta yana hana me?
Haka.
Yana hana gado. To ko da ba mutum ya rasu mutum ya samu 'yanci ba zai gado ba.
Haka.
Shi yasa mai Tuhfatul Hukkam yake cewa wal kufru war riqqu li irthin mana'a wa in huma ba'da al mamati irtafa'a.
Na'am.
Kaga wal kufru kafurci, war riqqu da yanci, li irthin mana'a sun hana yin gado, wa in huma ba'da al mamati irtafa, ko da sun ɗauke bayan mutuwa, bayan mutum ya mutu sai dan ya samu yanci misali, ko wannan ya musulunta ba za su yi gado ba, don dukiya ta zama ta me?
Mm. Na'am. Haka. Eh. Na'am.
Ta magada.
Gado. Haka dai.
To dama kuma kafuri bai da gado, kamar yadda ya zo a hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam, La yarisul muslimul kafira walal kafirul muslima.
Na'am.
Musulmi ba gadon kafuri, kafuri ba gadon musulmi.
Na'am.
Saboda haka ko ya musulunta daga baya, musuluncinsa ya yi, amma kuma bayi da gado kam.
Haka dai.
Na'am.
Na'am. Allah ya kyauta. To wannan ya ce, assalamu alaikum malam, mutane ne suka haɗu suka yi noma. Shin za su fidda zakka ne kafin su raba, ko sai sun raba kowa ya fitar da nashi zakkan? Wasalam.
Zakka na amfanin gona kowa yana fitar da nasa ne, ba a haɗawa.
Eh. Na'am.
Duk wanda nasa ya kai nisabi ya cire shi kaɗai.
Na'am.
Shanu ne in aka haɗa ake ɗaukan su a matsayin mutum ɗaya, suke karɓan hulɗa.
Na'am.
Ana cewa masu shi khulata. Amma da abin da ya shafi kuɗi, da abin da ya shafi amfanin gona, don mutane sun haɗa sun yi kamfani ko sun haɗa sun yi noma, to kowa sai nasa ya kai zakka kafin ya cire. Kowa daban-daban zai lissafin kayansa.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum filin fatawa. Malam, wani irin mutum ne ya kamata a bi sallan farilla ko nafila?
Shine musulmi wanda ya san sallah.
Na'am.
Duk musulmi wanda ya iya sallah za a bi shi sallan farilla ko sallan nafila. Ma'ana jam'i ya zama liman na sallan farilla ko ya zama limami a sallan nafila kamar tarawihi da tahajjud.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, ni ne ana sallah lokacin da aka yi raka'ar farko, an tashi kawo ta biyu an tsaya. Maimakon in karanta Fatiha sai na manta na karanta tahiya, shin ya sallata take?
Kafin wannan tambayan ban san me yasa wancan yayi tambayan ba. Ko yana nufin ƙila sai adali mutumin kirki za a bi shi sallah ko makamancin wannan.
Haka dai. Haka dai.
Mu ce to in dai bin sallah ne ka bi mutum sallah, ko da ba mutumin kirki ba ne, in dai musulmi ne sallan ka ta yi.
Na'am.
Imamu Tahawi yana cewa wa nara salata khalfa kulli barrin wa fajirin wa salata ala man mata minhu. Mu aqida mu na Ahlus sunna, da mutumin kirki da mutumin banza duk muna yin sallah a bayansa, yana zai mana liman. Da in ya mutu kuma za mu masa sallan gawa. To amma in za ku naɗa liman ratibi a unguwanku na yau da kullum, kaga sai ku duba mutumin kirki wanda bai da matsala a ɗabi'unsa ko a ayyukansa. Ba za ku naɗa fasiki ba. Domin idan kun naɗa za a dinga sukan cewa ai limamin ku ba mutumin kirki ba ne, abun bai zai yi kwarjini ba. To sai ku yi wannan. Saboda haka kenan in ka bi shi sallah, sallah ta yi wanda ba mutumin kirki ba, amma kuma wato ya zama in limami ratibi ne ku zaɓi wani shi ya fi alheri akan ci gaba da muku limanci.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum malam, ina hukuncin mai shan sigari bayan ya yi sahur, shin ya azumin shi?
Waccar tambayar ba mu amsa ba, ko ita ce wanda ka yi bayan wannan
Wace ce? Ok. Ta wanda yake sallah lokacin da aka yi raka'ar farko.
ta sama da wanda ka karanta nan, karanta ta.
Ce assalamu alaikum malam, ana sallah lokacin da aka yi raka'ar farko, an tashi kawo ta biyu, an tsaya, maimakon in karanta Fatiha sai na manta na karanta tahiya, shin ya sallata take?
To tun da shi mamu ne babu damuwa, yana bin liman sallarsa ta yi, amma abin da ya kamata shi ne ya karanta Fatiha ba ya karanta tahiya ba.
Na'am. Haka dai. Tahiya ba. Haka dai.
Amma ya manta ya karanta tahiya a matsayinsa na mamu, sallarsa ta yi.
Haka dai. Na'am.
Na'am.
Shi wannan cewa yi da azumi ne mutum a ainihin bayan ya yi tatil da abinci sai ɗauko sigari kuma
To ya aikata haramun.
ya danna.
Ya aikata haramun. Ba a shan sigari ko a sahur ko a buɗe baki ko a haka kawai, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ma.
Na'am. Na'am. Haka.
Amma in yayi azuminsa ya yi, tunda ba da rana ya sha sigarin ba, azuminsa ya yi, amma da bai kamata tunda lokaci na ɗaukan ibada musamman sahur akwai albarka a ciki kuma ya zo ya ɓata shi da sigari ba.
Haka dai. Na'am.
Kuma shan sigari ko a azumi ko ba azumi ba haramun ne saboda illoli guda biyu da take da shi.
Na'am. Na'am.
Illa ta farko akwai ɓata dukiya, ɓarnata dukiya.
Mm.
Ubangiji ta ce wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin.
Mm.
Kar ku yi ɓarna, Allah baya son masu ɓarna. Manzo Allah sallallahu alaihi naha an ida'atil mal. Manzo Allah ya hana ainihin to walaƙanta dukiya. Ka saya ka ƙista a shana kana ƙona dukiyarka, wannan almubazaranci ne, ba halatta addinin musulunci.
Mm. Mm.
Dalili na biyu kuma taba tana cutarwa. Kuma Ubangiji ta ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar ku jefa hannunku zuwa ga halaka, kar ku jefa kanku halaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku ainihin wato kashe kawunanku, Allah yana tausayin ku.
Mm.
To duk abin da zai cutar da mutum a jikinsa haramun ne a shari'ar musulunci. Duk abin da yake akwai ɓarnar dukiya a ciki to shi ma haramun ne a shari'ar musulunci.
Mm. Mm.
Taba ko ta ɗauki waɗannan wato ma'anonin gaba ɗaya. Na'am.
Na'am.
Allah saka alheri. To, tambaya ta gaba mai ita yana cewa, assalamu alaikum malam, limami mai sallama biyu in ya sallame gefen dama sai na yi iska, ya matsayin sallata?
In ya sallame, to ai kai baka sallame ba.
Haka dai.
Tunda kai baka sallame ba, ka ɓata sallan ka idan kai iska.
Haka.
Amma da cewa kai ka sallame gefen dama kafin kai na hagu sai iska ta zo maka, to da sallan ka ta yi.
Eh. Haka dai. Sosai.
Tunda ka yi sallama ɗaya, sallama ɗaya ta isa a fita daga sallah, ta biyun mustahabbi ne.
Na'am. Wani ce, assalamu alaikum malam, na ce menene hukuncin wanda ya ba da cin hanci don a ɗauke shi a aiki?
Baya halatta. Ai ba da cin hancin shi ya lalata abubuwa.
Haka dai.
Sai zama wanda ya cancanta ba za a ba shi aiki ba, sai wanda bai cancanta ba saboda ya ba da cin hanci.
Mm. Na'am.
So ba haramun ne a dinga ba da cin hanci a abin da ya shafi aiki.
Na'am.
Na'am.
Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Shin wani lokuta ne suka dace da yin salloli na nafilfili? Sannan shin akwai waɗansu surori ne na musamman ƙayyadaddu don sallar nafila?
To ba farko dai ba wata sura ƙayyadaddiya don sallan nafila, sai dai akwai nafilfilun da ake son ka karanta wasu surori.
Mm. Na'am.
Yanzu ka kamar raka'atul fajri, raka'o'i da ake guda biyu kafin alfijir, ai ana son ka karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'an farko bayan Fatiha, sannan qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu bayan Fatiha.
Na'am.
Wannan ya tabbata a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka raka'o'in da ake bayan dawafi, su ma raka'an farko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun da Fatiha, ai bayan Fatiha, ta biyu kuma qul huwallahu ahad bayan Fatiha.
Na'am.
Sannan abin da ya shafi witiri, ana son ka karanta qul huwallahu bayan ka karanta Fatiha.
Na'am.
In za ka yi shafa'i da witiri, raka'an farko abin nan suratul a'la, sabbi isma rabbikal a'la bayan Fatiha, ta biyu qul ya ayyuhal kafirun bayan Fatiha, ta uku kuma sai ka karanta qul huwallahu bayan Fatiha.
Mm. Na'am.
Ta wayannan wayanda shari'a ta ware wasu surori mustahabbi ne ka yi su, amma kowace sura ma ka karanta ko a su ɗin ba matsala ba ne. Sauran nafifilu kuma kowace sura za ka karanta. To sannan nafifilu kuma akwai na rana, akwai na dare, don ya tambaya wani lokuta ya fi.
Na'am.
To kaga in nafifilun rana ne, akwai nafifilun da ake kafin salloli da bayan sallah, wannan su suka fi.
Haka dai. Haka.
Yanzu kamar ka ɗauki rawatib raka'a 12, wanda manzala sama yake cewa abun nan man salla fil yawmi 12 raka'a bana Allahu lahu baitan fil janna.
Na'am.
Wanda ya sallaci raka'a 12 a cikin yini da dare, Allah zai gina masa gida a aljanna.
Na'am.
Ummu Habiba ta ce arba'an qabla zuhuri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'da al-maghrib wa rak'ataini ba'da al-isha wa rak'ataini qabla al-fajr.
Na'am.
Kaga raka'a huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar kaga shida, biyu bayan magariba takwas, biyu bayan isha 10, biyu kafin asuba, su ne raka'atul fajr, kaga an samu 12.
Na'am.
Sannan hadisin manzon sama ya inganta ya ce rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asri.
Na'am.
Allah ya ji kan mutumin da ya sallaci raka'a guda huɗu kafin la'asar.
Na'am.
Kaga su ma suna da falala.
Nasu matsayi haka dai.
Akwai hadisin da ya zo yin sallah raka'a huɗu kafin azahar da kuma huɗu bayan azahar su ma.
Haka. Haka dai.
Sannan akwai hadisin sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha'a. Ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba har sau uku, sai ce ga wanda ya ga dama.
Haka.
Mai ruwan ya ce makhafata an yattakhiza annasu sunna, kada mutane su ɗauke ta sunna kullum sai an yi, amma dai ya halatta.
Haka. Na'am.
To kaga wayannan nafilfilun rana. Sannan akwai walaha da hantsi, shi kuma ake abin nan ake yin sa.
Mm.
To wannan shi kuma sallah ce mai falala, wannan manzala sama ya kira ta salatul awwabin, ya ce salatul awwabin hina tarmudul fisal, sallan masu koma zuwa ga Allah suna yi lokacin da 'ya'yan raƙuma suke jin zafin yashi na rana saboda rana, wato irin ƙarfe 10 zuwa 11 kafin 12.
Mm. Mm. Na'am.
Amma an yi da hantsi ma yayi. Ita kuma ana yin ko raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas.
Na'am.
Wannan nafilfilun rana kenan. To akwai nafilfilun dare kuma, akwai shafa'i da witiri.
Haka dai.
Akwai witiri wanda shine yafi ƙarfi, don manzala sama yana cewa alwitru haqqun wa man lam yutir falaysa minna.
Mm. Haka. Mm. Subhanallah.
Witiri tabbas ne, wanda bai witiri ba baya tare da mu.
Na'am.
To bayan witiri kuma akwai sallan dare wanda ake buƙatan wato mutum ya lizimce su, ya zama yana yi.
Na'am.
Manzala sama yana yin sallan dare raka'a 11, ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, ka ɗauki wani adadi wanda ainihin za ka iya. Kuma akwai tanadi mai girma da aka yi wa masu sallan dare.
Na'am.
Manzala sama yana cewa inna fil jannati la ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha, adda Allahu azza wa jalla liman atyaba al kalama wa abunnan wa at'ama at'ama wa salla bil layli wan nasu niyamun.
Mm. Na'am. Na'am.
Kaga Akwai wasu benaye a aljanna an tanade su ga wanda yake magana mai daɗi wa ɗan uwansa, yake ciyar da abinci fi sabilillah, kuma yake ƙiyamun laili a lokacin da mutane suke wato ainihin bacci.
Na'am.
To sai kai ƙiyamun lailin ka, sannan ka zo kai witirin ka, sannan kai rakatul fajr, wanda manzo Allah suka cewa rakatul fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha.
Na'am.
Akwai inda ake kafin sallan asuba guda biyun nan sun fi duniya da abin da ke cikinta.
Ta.
To wannan duk wanda ka ɗauka kanka ko ka dinga yi gaba ɗayansu, dukkaninsu suna da falala.
Haka dai.
Sannan akwai nafila kuma mutlaka wanda kowace kaga dama kuma za ka yi ta yin wato nafifili, wanda su kuma amfanin su za su cika ta maka sallan farillan ka idan aka auna rana da kiyama bata cika ba.
Eh. Allah. Allah.
Allah ta'ala zai ce a duba fayil ɗin bawa na, hallahu min nawafil, shi yana da nafilfilu, sai a ɗauki nafilfilun sai a cika ta maka farilla.
Allah.
Daga nan sai a duba sauran ayyukanka kuma a karɓe su.
Hmm.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Wai to jama'a, ina masu himma, sai a dage. Allah ya samu dace. Jama'a, za mu je hutun rabin lokaci dan kinse-kinse da gyare-gyare kafin mu zo mu daura dan aikin ya tafi daidai. Allah ya karɓa mana. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.